Mutanen na hita hankali. Na biyu, wanda ke ba mota izini ta yawo na cewa yana da lahiya, amma ba su ga motar, balantana a san lahiyan shi.
A yau ne kuma jam'iyyar adawa ta ADC ke gudanar da babban taron ta inda za ta zaɓi sabbin shugabanni na ƙasa. Za mu je filin taron kai tsaye domin jin halin da ake ciki, amma yanzu ga Haruna Ibrahim Kakangi da labaran duniya.
Hukumar Bayar da Lamuni ta Duniya, IMF, ta yi gargaɗin cewa duniya na cikin haɗarin durƙushewar tattalin arziki matuƙar aka ci gaba da yaƙin Iran yayin da farashin makamashi ke ci gaba da hauhawa. A cikin rahotonta na baya-baya kan tattalin arzikin duniya, IMF ta ce hakan zai faru ne idan farashin man fetur da gas da kuma na kayan abinci ya riƙa tashi babu sakkowa a tsawon shekaru 2. Hukumar ta ce idan hakan ya faru, za a iya samun tashin farashi da kashi 6% a shekara mai zuwa, lamarin da zai sanya manyan bankunan ƙasashe su ƙara yawan kuɗin ruwa. Lokaci na ƙarshe da duniya ta fuskanci durƙushewar tattalin arziki shine a lokacin annobar corona. Bayanan da BBC ta tantance sun nuna cewa jiragen ruwa guda huɗu masu alaƙa da Iran sun ratsa ta mashigar Hormuz tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na toshe mashigar a jiya Litinin. Biyu daga cikin jiragen sun tashi ne daga tashoshin ruwa na Iran, ɗaya kuma daga ciki wanda aka ƙaƙaba wa takunkumi ya yi gabas daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sai kuma na huɗu wanda ke ƙarƙashin takunkumin Amurka wanda ya yi yamma ta cikin mashigar. BBC ta yi amfani ne da bayanan da ake samarwa na bibiyar sufurin jiragen ruwa na duniya. Sai dai zai iya yiwuwa wasu daga cikin jiragen ruwan su riƙa bayar da rahotannin sufuri na bogi. China, wadda ita ce babbar mai sayan man fetur daga Iran, ta bayyana matakin Amurka a matsayin abin da bai dace ba kuma mai haɗari. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Italiya ta ce za ta yanke daɗaɗɗiyar yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da Isra'ila. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ce ta bayyana haka, inda ta ce ƙasar ta ɗauki matakin ne bisa la'akari da halin da ake ciki, sai dai bata yi ƙarin haske ba. Yarjejeniyar, wadda ta ƙunshi musayar kayan aikin soji da bincike, ta fara aiki ne shekaru 20 da suka gabata.
Tensions between Italy and Israel have risen in recent days. Last week, Rome
Wakilin BBC ya ce zaman tankiya na ta karuwa tsakanin Isra'ila da Italiya a baya-bayan nan, inda a makon da ya gabata Italiya ta gayyaci jakadan Isra'ila domin bayar da bahasi bayan wani harbin gargaɗi kan kwamban motocin sojin Italiya da ke cikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ke aiki a Lebanon. Gwamnatin Italiya ta riƙa fuskantar matsi daga cikin gida kan tafi ce daga yarjejeniyar tun bayar da Isra'ila ta kaddamar da hare-hare a Iran da Lebanon. Rahotanni daga Somaliya na cewa dakarun gwamnati sun kashe mayaƙan Al-Shabab 27, ciki har da manyan kwamandojinsu, a wani samame da suka kai a kudancin ƙasar. Rahoto ya ce an gudanar da samamen ne a yankin Jubaland, kuma ya samu goyon bayan hare-haren jirage marasa matuƙa daga ƙawayen ƙasa da ƙasa. A baya dai sojojin Amurka sun kai irin waɗannan hare-hare ta sama domin taimakawa Somaliya a yaƙin da take yi da Al-Shabab, ƙungiyar da ta shafe sama da shekaru 20 tana tayar da ƙayar baya da nufin kifar da gwamnati da kuma ƙaƙaba tsauraran dokokin addini. Babban jami'in kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya ce kusan mutane 700 aka kashe sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙa a Sudan tun daga watan Janairu da ya gabata. Ya ce yana cikin damuwa matuƙa kan yadda hare-haren ke ƙaruwa cikin sauri, yana mai cewa shekara 3 na yaƙin basasa sun haifar da mafi munin girman matsalar jin kai a duniya.
President Trump's envoy for Africa, Massad Boulos, has also expressed concern about an increase.
Wakilin BBC ya ce Massad Boulos, wakilin Donald Trump a harkokin Afirka, ya nuna damuwa kan yadda ake samun karuwar fararen hula da ke rasa rayukansu sakamakon hare-haren jirage marasa matuƙa. Ya yi kira ga sojojin Sudan da kuma dakarun rundunar RSF da su amince da tsagaita wuta. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda wataƙila kuka ji a labaran duniyar, BBC ta tantance, wato bayanan da BBC ta tantance su nuna cewa wasu jiragen ruwa huɗu masu alaƙa da Iran sun ratsa mashigin Hormuz tun lokacin da Amurka ta fara toshe wato tashoshin jiragen ruwan Iran a jiya Litinin. Wasu jiragen ruwa biyu sun bar tashoshin jiragen ruwan Iran, yayin da na ukun, wanda ke ƙarƙashin takunkumin cinikayya da aka sanya wa ƙasar, ya doshi gabas daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yayin da na hudun da shi ma ke ƙarƙashin takunkumin Amurka ya doshi yamma daga mashigin. Ga rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana.
Akwai yiwuwar jiragen ruwa na dakon mai na bayar da bayanan ƙarya. China, ƙasar da ta fi sayan mai Iran, ta ce babu ƙamshin gaskiya ga ikirarin Amurka na toshe-toshen jiragen ruwan Iran, inda ta bayyana matakin mai hatsari. Kuma rahotannin farko sun ce ba dukkan jiragen ruwan da ke ratsawa ta mashigar bane ke da alaƙa da Iran, inda aka gano wasu jiragen ruwa da suka tsallaka mashigar da ba su da alaƙa da Iran. Ma'aikatar harkokin wajen China ta yi Allah wadai da matakin na Amurka. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China, Guo Jiakun, ya yi gargaɗin cewa toshe-toshen jiragen ruwan Iran da Amurka ta ce ta yi zai ƙara dagula al'amura ne kawai, tare da kawo cikas ga yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Ya ƙara da cewa rahotanni da ke cewa China na shirin ba Iran taimakon garkuwar sararin samaniya ba gaskiya ba ne. Tsallaka mashigar Hormuz a yanzu dai wani yanayi ne saɓanin yadda ake a baya kafin ɓarkewar yaƙin, inda akalla jiragen ruwa 138 ke wucewa ta mashigar. Binciken BBC ya gano cewa wasu jiragen ruwa guda huɗu masu alaƙa da Iran sun tsallaka ta mashigar Hormuz duk da ikirarin Amurka na toshe mashigar. Kuma an bayyana cewa biyu daga cikin jiragen sun ziyarci tashoshin jiragen ruwa na Iran.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Nigeria shirye-shirye sun yi nisa, inda kowane lokaci daga yanzu jam'iyyar ADC, wato mai adawa, za ta fara gudanar da babban taron ta na ƙasa, inda za a zaɓi jagororin da za su jagoranci jam'iyyar. 'Yan jam'iyyar da dama ne daga sassa daban-daban na ƙasar suka halarci taron da ke gudana a filin Rainbow Event Center da ke birnin tarayya Abuja. Da Ahmad Kabo Idris ya halarci wato filin taron, kuma kai tsaye ina tare da shi. Ahmad, kana ji na?
Na'am Raliya, ina tare da ke.
To wani hali ake ciki yanzu?
To halin da ake ciki a nan Rainbow Event Center ya yi cikar kwari da magoya bayan jam'iyyar ADC, kuma al'umma da dama sun zo daga sassa daban-daban na Najeriya. Kana jami'an tsaro da dama an girke su a wannan wuri, domin tun daga mashigar hanyar shiga wannan wuri za ki ga an datse, kimanin mutane sai dai su bi da ƙafa. Kusan kimanin tafiyar kilomita 1 mutum zai yi a ƙafa kafin ya shiga, sannan wurin shigan ma sai kana da katin shaida da za a tantance ka, alabashi sai a baka damar da za ka shiga wannan wuri. Kuma al'umma da dama dai sun haɗu a wannan wuri domin gudanar da wannan babban taro.
To duk da cewa ka ce mutane da dama ne suka hallara wannan wurin, to yi wani ya yanayinsu, wani yanayi suke ciki?